Akramakallahu, ai tambaya yana cewa shi yana riƙe da wuridin Tijjaniya da ƙarfi, kuma ya imani da walicin Shehu Tijjani. Sannan yana neman bayani akan magana aka danganta wa Shehu Tijjani na game da marra ɗaya na Salatul Fatihi tana ladanta yana daidai da saukar Alƙur'ani 6,000, saboda ya samu cikakken fahimta ya gane.
To ni dai a nan abin da zan iya gaya mishi abu ne mai sauƙi. Ka gani, idan mutum ya karanta Alƙur'ani ya saukar, za a ce yana da lada 10 akan kowane harafi guda, annabi yake haka, ko ba haka ba? To idan kuma kace alhamdulillahi, ko kuma kace subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi ita kalmar nan kaɗai fa tamla'u ma baina sama'i wal ard, ladanta yana cikar filin nan da yake tsakanin sama da ƙasa. Me za ka ce akan wannan? Za ka ce wannan kalma harafi ɗan fudu ko nawa ne za su fi Ƙur'ani gaba ɗaya? Abun batun lada abu ne koma ga lamarin Allah. Kamar alhaji ne, kowane alhaji ya sa mutane su yi mishi aiki, dama ya yi tsada da su. Wannan aikin kun yi mini zan baku naira 10,000. Yana da kyau? Sun yarda kuma da farin ciki su je sun yi. Sai suka zo kuma suka ga wani mutum kurum ya zo gaishe shi, sai ya ɗibi naira 100,000 ya ce kai wane ga ɗan masrufi ka je da shi gida.
Na'am.
Me za ka ce a cikin wannan?
Allah yana da iko.
Allah yana da ikon yayi haka. Wato wannan ɗan adam kenan abin da yake yi. Su waɗannan da suka yi aiki za su ce alhajin nan ya zalunce su ne? Ai dama ba su yi tsada da wannan ba. Su da sun yi tsada kan 10,000. Shi kuma sauran dukiyarsa ne. To in Allah yake zai baka lada akan kalmar Allahu Akbar kadai, zai baka lada fiye da ayyukan halittansa duka, wa zai hana shi? To bayan ka gane wannan, ina son tabbatar maka abin da Shehu Tijjani ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. Ya ce salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane sun kasu kashi uku a cikinta, ko kuma da karatun Qur'ani mutane sun kasu kashi uku. Wani yana karatun Qur'ani ya san kuma ma'anan Qur'ani, ya kuma yana aiki da Qur'ani, ya nuna cewa wannan karatun shi ba abin da zai kaita cikin dukkan ayyuka da ake yi. Mutum na biyu shine mutumin da yana karatun Qur'ani, yana fahimtar Qur'ani, amma baya aiki, yana fahimtar Qur'ani amma yana karanta Qur'ani, yana baya fahimtar Qur'ani amma yana aiki da Qur'ani. Wannan shine na biyu. Mutum na uku shine mutumin da yana karanta Alqur'ani, ko yana fahimta ko baya fahimta, baya aiki da Alqur'ani. Ko an gane abin da nake nufi? To mutumin nan wanda shi yana karatun Qur'ani baya aiki da Qur'ani ɗin nan, ladan da zai samu a cikin karatun shi ɗin nan bata kai kafa guda na salatul fatihi ba. Ka gane ko? Ko kuma wanda ya karanta salatin ko salati ga Annabi, ladan da zai samu ya fi nashi shi wanda dan bai samu komai ba din. Kaga a tsakanin karatu ne da kuma wato lada. Ladan karatun mutumin da baya aiki da Qur'ani da ladan mutumin da yana aiki da Qur'ani kuma yana ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ladar wannan mutum za ta fi na wancan mutumin da baya aiki da Alqur'ani da daraja wajen 6,000 da aka faɗa. Kaga wannan ba a gwada Qur'ani ba, Qur'ani daban ne. Ko karatun ma ai na Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali irin namu ne? Ai ba irin namu ba ne. Haka nan ma mutum biyu suna karatun Qur'ani ko a zamanin mu yanzu, watakila Allah sai ba su lada daban-daban gwargwadon niyyarsu da jin tsoron Allah da suke yi da dai sauran abubuwa. Saboda haka irin wannan tambaya, in dai shi mutumin da ya tambaye ta batijjane ne, to ina maka bakin ciki, ka ƙara yarda, ina ruwanka da mutane abin da suke faɗa. In dai ka gaskata Shehu Tijjani, Shehu Tijjani baya ƙarya, Shehu Tijjani ba shi da son zuciya. Kuma Shehu Tijjani ba wai malamin ɗariƙar Tijjani kai ne baka san shi ba. Shehu Tijjani in ka kawo malaman Ƙur'ani, shi makaranci ne a zamanin shi. Ya isa Sheikh Sanusi na Libya ma, wanda kowa ya san shi da sunna, ya je ya karatun Qur'ani sau biyu a gunsa, kuma ya yi mishi ijaza na karatun Qur'ani. Haka nan kuma Shehu Tijjani ka kawo malaman fiqhu, to ai a duk ƙasar Fas babu irin cikin fiqhu. Saboda haka shi malami ne faqihi.
In kuma ka ɗauka hadisi, to Shehu Tijjani malami ne, na malamin hadisi ne wanda salsalolin shi suna nan. Ya yi karatun hadisi a gun shi Mahmud al-Kurdi, ya yi karatun wajen Sheikh Hifni, yana nan salsalolinsa kowa ya san su. Malami ne ba irin wato kurum mu ya ba mu abu ɗaya daga cikin wato irin fruits nashi, ko kuma ya ba mu abu ɗaya ne cikin dai kayayyakin marmari nashi, muka riƙe muna ci muna jin daɗi, shine wuridin nan. Amma ana karatu a gun shi, kuma ya ishe shi falala da daraja da ɗaukaka. Ya yi shekaru 15 na ƙarshe na rayuwar shi, ko fashin yini guda bai yi ba a masallaci, yana karantar da mutane ilimi da Ƙur'ani har ya koma wurin ubangijinsa. Wannan shine Shehu Tijjani. Idan mutum bai san shi ba, ya karanta littattafai sannan ya san shi. Babu irin shi wajen tamassuku sunna. Yana har ma Sheikh Sanusi a cikin littafin nan na dan shi Ahmad Sharif yana cewa da na shiga Sahara ina ji mutane suna ce ai wani malami ya bayyana a ƙasar Fas, ana ce masa Ahmad Tijjani, yana tsanantawa akan aiki da hadisi, yana cewa mutane ku bar fiqh, alhali ko lamarin ba haka ba ne. Domin na je na same shi ma faqihi ne mai kiran mutane zuwa mazhabar Malik. To saboda haka irin wannan magana ya kamata mutum ya gane. Zamanin mu nan duka gaba ɗaya malamai ba wanda ya isa yi magana kan Shehu Tijjani, balle ma ce zai mishi hukunci. Shin yanzu kana da ɗan sikelin nan da ake auna, mutum yana auna nauyin jikin shi ko nauyin kanshi da shi, shin kana iya ɗura mishi dutsen nan na Guduf ko Gwoza ko Kirawa ka ce zai ɗauka? Zai yiwu? To ta yaya? Ai abin kowa yana da komai, yana da iko. Hankali da Allah ya ba mu yana da iyaka. Irin waɗannan manyan mutane da suka bauta ma ubangijin su yi aikin gaskiya, kar ka gwada su da irin mu. Ba abin da ya haɗa mutanen zamanin nan da su sai wanda ya yi koyi da su. Saboda haka ina tabbatar maka yardanka da Shehu Tijjani ɗin nan, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara maka yarda da Shehu Tijjani. Amma ina son ka kada ka saurari a irin ra'ayin waɗannan mutane na waɗannan zamani da ɗamararsu ta kwance. Mutane ne ɗamarar imaninsu ta kwance. Saboda haka wato suna cikin hatsari game da addini ma dawa suka yarda. Gashi muna zaune ana ce hadisi mana annabi duk ƙarya ne. Muna zaune ana ce ai annabi kansa shi ba annabi ba ne. Muna zaune ana ce ai Qur'ani ma shirin shi ne ke shirya abun. Ba wannan shine zamanin ku ba? To ku yi shiru mana. Wannan zamani ne za ku kama kamar su Sheikh Abdul Qadir, kamar su Sheikh Tijani, kamar Sheikh Shazili da makamantansu, ku ce za ku gwada su da mutane. A wannan zamani muna cikin wani taro, wani babban malami shugaba ne na wani Islamic Center a America, babba ne, wato kowa ya san shi, dokta ne, kuma ya yi karatu a Masar, shi ma ba Misri ne. Muna magana kan a Jordan, ana magana kan ba'da salam da qabla salam. Daga kusa da ni yake ni me suke nufi ne? Me ba'da salam, me qabla salam? Suna bata hankalin mutum. Me qabla salam, me ba wani abu ne suke yi bayan sallama ko gaba ko? Nake masa kai yanzu baka san? Yace wallahi ban sani ba. To nake to ko so ɗaya sallama ta bace maka? Idan ta bace ina barinta ina sake ta. To kun ga irin malaman kenan a wannan zamani. Tukun na zo na bayyana masa duka, ban yi masa dariya ba ko na bayyana masa na ba duk. Yake to wallahi ban taba gani ba. Nake to karanta littafi kaza, a Shafi'iya karanta kaza, ka karanta kaza, a Malikiya karanta kaza, Hanafiya suna da kaza, abin Hanabila suna. Na yi masa bayani, nake in ka shiga library ko kuma bookshop a nan gari ma duk zaka samu. Yace mini Allah ya saka maka da alheri, wallahi ban taba ji ba. Nake baka yi karatu ba ne? Yace na yi karatu, ban san lokacin da suke wannan magana ni ban mai da hankali na ba ma. To ma'ana kenan ko sallah bai damu da ita ba. Amma fa in ka kawo masa magana akan waliyai sai zabura ya nuna maka waliyai ɗin nan abun banza ne, limamai ɗin nan abun banza ne, shine malami, shine komai. Wannan shine bala'in da ya same mu a wannan zamani. To Allah ya kiyaye mana addinin mu.